Ubangijinki, to ki bari in sanar da ke ubangijinki. Ta ce to sanar da ni. Sai ya gaya mata, kin ji, kin ji, kin ji, sai ta yi imani da Yusa. Azara jin wannan sai ya dawo da baya ce to taraha, matsala ta samu gidan nan, yaran nan da ake ta nema ɗanku ne. Kuma kun san Namaruzu idan ya samu labarin wannan ɗa a gidan nan yake ba a gaya mata tuntuni ba, gashi ya zama saurayi, wallahi ina tabbatar muku kurkukun itace zai mana icinna mana wuta. Me abin yi? Suka ce kai shi gunsa kawai, ɗauke shi ka kai shi. Izo ya kama hannun Annabi Ibrahim, ba inda ya tsaya sai gun Namaruzu. Ina zuwa ce ya mai mulki, ɗan nan da kake ta bincike hankalinmu ya tashi a kansa, to ɗana ne, ban san da shi ba sai yanzu, kakka zarge ni bayan wannan da na kama. Ya fito ce wannan ne yaron? Ice eh. A kai shi kurkuku, a kai shi gidan zu. Akwai damusoshi da zakuna da izuba. Aka je aka buɗe aka tankaɗa Annabi Ibrahim, aka je aka rufe. Suka tuwa a guje, ce to ku zauna a nan. Sai suka zauna zakokin a gabansa. To annabin Allah ne, suka zauna a gabansa, sai rinka sanar da su Allah, shi Halilur Rahman. Da washe gari ta yi, Namaruzu isa aka gyara fadarsa, sai ba da buhu je a je iya inda ba su ci ba a tsintsince a je abin ne. Ana budewa sai aka tadda wa'annan damusoshin sun durkusa gabansa, ga zakoki sun durkusa, in ya magana sai su kaɗa kai. Suka zo suka ce to gaskiya yaron nan matsalar da kake gudu ta zo, yaron nan wannan annabin ne. Yace me aka yi? Ka ce ai wa'annan zakokin da wa'annan damusoshin ba abin da suka yi masa, ƙarshe ma in yi magana biyayya suke masa. Anya ko? Suka ce ƙwarai. Ice to a ɗauki wani a jefa a gwada. Kaji ka san fitinanne ne wannan? Eh, to shine aka rakici wani daga cikin yaran nasa don a gwada. Aka je aka buɗe ƙofa, ana cillawa suka tafi a guje. Annabi Ibrahim ce kai ku dawo. Suka dawo, ce kai mayaka. Sai ya biyo sawunsu, ga zakunan suna tafiya, ga damusoshin, ga wannan yana bin bayansu. Ice ka yadda da Ubangiji na. Ice na da. Ice koma can ka zauna. Shi ma sai bulayi. Ka je ka ce da Namaruzu yaron nan fa taba shi ba zai yi ba. Sai ce to abin da za a yi, a ɗebo marda samari matasa, a jera mun su a nan, a jera su a nan, kowa a bashi kwari da baka, wani takobi. Suka ji tun daga nan wannan kurkuku gidan zu har zuwa fadarsa duk mutane ne. Ijera su akan yaro guda ɗaya. Aka fito da Annabi Ibrahim ta tsakiyarsu, ana tafiya, ana tafiya, har aka zo gabansa. Nan fadawa, nan fada, dama sarkin duniya, duniya yake mulki. Annabi Ibrahim zo ya tsaya ga Azara babansa. Ice kai Ibrahim, kai ne Ibrahim? Ice eh ni ne. Ice to ni na halicce ka, ni zan kashe ka, ni zan raya ka, ni zan ma kaza, ni ne mai azurta, ni ne. Ice a'a, ƙarya kake yi. Ai Azara yana tsaye bai san sadda gwiwarsa ta doki ƙasa ba, domin ya san Ibrahim ya mutu kawai. To ka san Allah gwani ne, sai ya cilla wani abu a zuciyar Namaruzu kawai, sai ya dariya, ya ce ka Ibrahim baka da hankali, yanzu ga mutuwa gabar da yamma, kudu da arewa kana kallo, amma ka zo gabana ka faɗi wannan. To in na kula kama sai a ce matsayina da nake mulkin duniya, yaro ƙarami ya zo ya faɗa na faɗa, to baka da hankali, ba zan taɓa ka ba sai ka balaga. Ka ji na yanka jinjiri, to ka yanka jinjiri kuma ga saurayi ya zo, sai ya kasa komai. Sai ya ce da Azara ɗauke shi ka tafi da shi, na raba shi da uwarsa, na raba shi da ubansa, kai ma na saba ku na datse ta, amma ka riƙe min shi. Idan babarsa ta sake ta zo gunsa ko baban izo, to na ba da dama a kashe su kawai. To abin da yake nan. To yanzu mu ajiye wannan dan ya ina da kyau. Annabawan nan suna da tarihi mai daɗi mai kyau, ya kamata a rinka ɗan sako su a cikin su ci arzikin manzo Allah. A shirya a ce yau tarihin Annabi Ibrahim shi kaɗai za a yi da zuri'arsa, ko a ce na Annabi Musa ake buƙata a ji shi daga farko zuwa ƙarshe, ko a ce a na Annabi Nuhu za a yi, ko a ce a na Annabi Isa za a yi. Domin me? Wannan al'umma ta mu ta manzo Allah al'umma ce mai seti, tana da seti ƙwarai da gaske. Domin al'umman baya annabin shi kaɗai suke yarda da shi, in an ce ga wani annabi sai su ce ƙarya ne. To.
To mu ko saboda ma'aiki ya saita zukatanmu, mun yadda da duk annabawan Allah, kuma ya ce da mu annabawan nan na Allah in baka yadda da ɗaya ba ka yarda. Duk ka gama imaninka in ka sake annabi ɗaya kai kuskure a kansa, to a wajen Allah ka yarda. To mu koma akan tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim ɗin nan a taƙaice hasken manzon Allah ina jikinsa. To a lokacin da aka yi wannan, sai shi Namaruzu ike cewa a fita, wata rana ta zo ta idi, sai ya ɗauki wani gunki kyakkyawa na azurfa ya ba da rumfa, aka je aka ɗaura, aka gyara, aka ajiye bencina, aka ce to wannan shine ɗan Allahn Annabi Ibrahim, wato ƙaramin wani ɗan Allah ne ya yi. Yace da Azara in an zo sai a sa shi ma'ana. Ka san gumaka iraba ko ina da ko ina, har ma ike musu irin abun nan cika baki, ku tafi da su ku bauta musu, duk wanda bai ba ina kallonsa ina daga nan, kuma ƙarya yake yi. To cika baki ne yayi, inda Fir'auna ya shi ma haka yi. To a ƙarshe aka zo aka samu Annabi Ibrahim, ya Ibrahim, za a fita da kai wajen idi, kowa ya fita domin waje ne da ake bushasha. Sai ce ai ni ba da lafiya, wanda bai da lafiya ba zai iya ba. Kawai sai kama tsuma karkar karkar sai ya faɗi a gaban Azara. Sai zo ya samu Namaruzu, ya ce yaran nan bai da lafiya. Sai Namaruzu idariya ya ce na san haka, aini na jefar da cuta, kuma wallahi ƙarya yake yi. A kawai ba za shi ba ne shi gunguma kan shi sa ya ce bai da lafiya, shi kuma sai ce wai ya sani dama shi jefar da cuta, kuma ƙarya yake yi. Shi akwai manufar Annabi Ibrahim. Shi da gaba mutanen garin gaba ɗaya suka fita zuwa wannan bauta ta gumaka. Annabi Ibrahim ya fito iga gari ya kaɗaita ba kowa a cikin garin, sai ya ɗauki ɗan fa'asun wani ɗan gatari, sai i buɗe shingen, akwai gunki 370, i shiga fa ya kama aiki, ya farfasa su, i kace-kace da su. Sai babban i datsa masa a nan, i ajiye ice maƙaryata, idan mahaukatan naku sun da ku ce Ibrahim shi ya aikata wannan. Wasu mutanen Yaman sun shige ta jikin shingen, suka ji wani matashi yana kiran kansa da suna Ibrahim, su suka tona asirin Annabi Ibrahim. To a ƙarshe bayan sun da suka tarar daga abin ya faru. Wannan abu da ya faru, suka shiga suka ga Annabi Ibrahim ya karkarye waje, amma ba su tabbatar da shi ba ne, sun san wannan aikin ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Suna zuwa Azara igani hankalinsa ya tashi, ije gaya Namaruzu. Namaruzu izo igani ya ce to wannan wasu mutane ne ko suka yi wannan ta'adi? Kai masu wannan azzalumai ne, in ji Namaruzu kenan. Sai ce Azara tambayi ɗanka. Izo ya samu Annabi, ya Ibrahim, kai ka aikata haka akan allolinmu? Ya ce a'a, ba ni ba ne, babban su ne, ku koma ku tambaye su in sun kasance masu magana ne. Da yake mahaukata ne, sai suka dawo gunguma kan wa ya aikata muka haka? Sun yi haka a kansu, sun yi shiru. Sai suka dawo gunsa, ai kai ka san ba za su yi magana ba. Yace a uffin lakum, kai can ku, ya kuke bauta abin da ba zai muku amfani ba? In kun bauta ma ba zai cutar da ku ba in ba ku bauta masa ba. Sai annabi, sai Azara ya ce to kai ka aikata haka kenan. Namaruzu ya ce to kona shi zami. Iware mutum 100,000 suka yi rami, mutum 100,000 suna kwashe ƙasa, mutum 100,000 suna janta baya, mutum 100,000 su ne wa itace. Da ya haɗa wutar fa sai da Allah ya magana akan wutar, mala'ikun Allah suka yi magana akan ta. A can gauɗati shirya wutar, a ƙasa sai da ta kai mil 12, a sama itacen da aka rinka loda sai da ya mil 12 a sama. Duk inda ka to kana hango wannan itacen. Da igama tsaf sai sa aka haɗa wuta tun daga ƙasan. Shi yasa ma'aiki ce idan kun ga tsaka a gidan ku kashe ta, munafuka ce, tana daga cikin wacce ta taimaka a wajen hura wuta Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Shi yasa Annabi ce da abin da ka kashe ta yananin abin da shi za a baka lada. To shine wani sai ya ɗauki bezar dabino sai ya dake ta duka ɗaya, in ta mutu in ya kai 100 ko ya faka to ladan ka 100 ne. Kamar ka ɗauki wannan ganyen abu ka cire can saman kai mata duka ɗaya, to adadin ganyen adadinsa za a baka. Wasu su ɗau tsintsiya da yake tana da yawa ita ma, in an dake ta da shi in dai ta mutu duka ɗaya shikenan kana da wannan. An ce da aka tashi sai annabi, sai Azara ya kamo ta, fara ce salda ba ta da dishi dishi jikinta.
Suka ɗan sihirce ta. Bayan sun mata sihiri, suka ɗaura mata wuta a ƙugunta, ta rinka bin tsakanin ice, sai da ta je can ƙarƙashi sai ta ajiye wutar, sai ta kama wutar fatewo sama, sai da ta kai tana cin garuruwa wutar. Duk inda garin ike na kusa sai da suka yi hijira. To sai ya kama Annabi Ibrahim ya tsare ta shi barin kayansa, aka sa shi a irin sanhon nan na 'yan kifi, aka ware mutane aka ce ku kai ku jefa shi. Wutar tana ɗan banta ɗan batta, su kuma a ce suna gidan sarki. Da wutar ta buso a nan suka mutu, sanhon yana buɗe ga Annabi Ibrahim a ciki. To kaga nisanta ya kai ba za a iya zuwa a jefa shi ba. To sai ga shedan ya zo zai shige, yace samari, na ga kun gashi kun yi ƙoƙari kun haɗa wutar, amma ba ku da basira da dabara da hikima wacce za a jefa shi. Inni ra'aytu munjaniqan fi jahannama, to ni na ga wata majajjawa a cikin jahannama, zan aikata muku. Ku samo icen dabino mai ƙwari diraku guda huɗu, ku samo raƙumai guda biyu ku feɗe ku ban fatas, ku matso min ruwan ɓaure da ruwan kuka ku kawan. Suka kawo masa imatsaye don ƙoye fatar kamar irin lilan nan na turawa. Ya ɗauki dutse mai nauyin Annabi Ibrahim ya ɗora, ya ɗauko wani gutsire ya ƙara, ya ja majajo icilla, dutsen yana fita sai kan wutar. Ce to wannan shine dabarar da ne muku, in ba haka ba ku ba za ku iya ba. Sai ku ware nan mutum 40 can 40, in sun kasa kusa nan 80 nan 80, wannan abun ba zai tsinke ba. Su taɓe sannan su saki zai fita. To haka suka yi ma ƙarshe dai an sa shi za a cilla shi. Mala'iku suna ya Ubangiji ga fa annabinka can Annabi Ibrahim, ga shi halilinka, ice ku je in yana neman taimako ku yi masa. Jibril izo, ya Halilur Rahman, me taimakon da kake buƙata mi ma? Yace a'a, ba na neman taimako. Yace Allah ban fiffike da yawa, ka nemi taimako na. Ana cilla kan dora ka akan fiffike sai an aje ka a daji kai tafiya kai. Ce a'a. Mika'ili zo ce kowane ruwan sama ni nake yi, kowane guda ɗaya kamar girman raƙumi nake sako shi, amma nake tankaɗe shi da rariya, zan cire rariyar na zubo wannan ruwan kamar girman raƙumi in kashe wutar. Ana cilla ka sai ka faɗa kan gawayi kai tafiya kai. Ce ba na son taimakonka. Jibrilu ce to kaga nemi Allah ya taimaka ma. Ice haba Jibrilu, Allah ne ya aiko ni, a kansa aka yi mun haka, ya fi ni sanin halin da nake ciki, in gaya ma abin da bai sani ba ko koya aka yi. Shine dogaran tawakkalin Annabi Ibrahim. Sai da aka ɗora shi aka ja majajo aka cilla shi ya fita ya tafi, sai hasken Annabi Muhammadu na jikin Annabi Ibrahim sai ya riga shi zuwa. Ina zuwa sai da ke harshen wutar gaba ɗaya, harshen sai ya mutu, sai ta zama gawayi zalla jajir. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce muka ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To a ƙarshe shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam kan ya je wutar sai Allah ya ce da Jibrilu ka je aljanna ka ɗauko masa riga ka saka masa, ka ɗauko shimfiɗa ka ajiye mar, ka ɗauko matashi da kofuna da tufa da dabino ka ajiye masa da ruwa. Yana faɗawa igan shi da riga, igan shi da akan shimfiɗa, igan shi da kayan da zai ci abinci. Haka mala'ika Jibril ya masa. To sai Namaruzu ya hau kan hasumiya can ya ga wace irin ƙonewa Annabi Ibrahim ya yi. Yana hawa sai ga Annabi Ibrahim ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya da kofi a hannunsa yana shan ruwa yana cin dabino. Sai ce kai, ubangijin nan na Annabi Ibrahim da za a bi shi da an ƙar da shi, amma an bi shi an faɗi ba zai ba. Shi ai ba zai, to ai ya ce shi Allah ne, ka taɓa ganin Allah ya ba Allah? Ai ba zai ba, shi a haukansa kenan ai. Saboda haka sai ya ki. To dan Allah ya nuna masa wuta ba ta ƙona bawan Allah sai da izinin Allah. Sai Allah ce da wukar ta tashi a sama ta ritsa shi a hasumiya, ta ƙona hasumiyar da kayan jikinsa, inda ya tsiraita Annabi Ibrahim shi ma ya fito tsirara. Amma wutar fakatta ci shi ijita da sanyi da aminci a jikinsa. Haka aka yana tsaye yana kallon abin mamaki, kawai sai ya ga wutar ta ritsa shi. Ya tafi a guje bakin ƙofa, sai wutar ta datse bakin ƙofa. Hasumiya fa ta kama da wuta, benansa ya ɗau zafi, wuta tana ci gaggaga, ta kama kayan jikinsa ta ƙone, sai ya ji kuma sanyi. Abin mamaki, i fito a guje tsirara, sarkin duniya fa.
Dandanan ana riƙe, ya ce ai sihirin Ibrahim ne ya same ni. Kayan jiki sun ƙone, amma shi jikinsa bai cuta ba, kuma sannan hasumiyarsa gaba ɗaya ta narke ta ƙone. To a taƙaice Annabi Ibrahim ya fito daga cikin wutar. Yana fitowa sai Namaruzu yi taro, ice to gaskiya kai ba za ka zauna a garin nan ba, sai dai ka bar garin nan. To akwai Saratu. Saratu ta zo daga gidansu Annabi Ludu. Kakan Annabi Ludu da kakan Annabi Ibrahim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kaga ‘yan uwan juna ne. To Saratu sai ta taho daga can garin Annabi Ludu ta zo garin Annabi Ibrahim irin ziyarar ‘yan uwa. To sai ta tarar da wannan hargitsin, ta taddaga annabi ya nuna annabtarsa, shi annabi ne, shi kuma kafiri ya ce bai yadda ba. To ganin wannan sai ta musulunta, da wani mutum guda ɗaya musulunta. Akwai mutane ɗaruruwa da sun musulunta a zuciya amma ba a fili ba, domin in sun fito da musuluncin su fili a nan Namaruzu zai kashe su. To Saratu ta biyo ta ce ya Ibrahim, na yi imani da kai, ni ma zan bi ka. Yace to ai ina mace, ina namiji, kina mace, tafiyan ba za ta yi ba. Sai ga Jibrilu, Allah ya ce ta bi ka, in kun koma can kuma ka aure ta, ni zan ɗaura auren naku. Shine asali ya aure ta. Da ya aure ta, Namaruzu ya ce ba zai zauna a nan ba, to shine sai ya fita. Yana fita, suna tafiya suna tafiya, zai canja gari, zai tafi can wani gari Gaudatu ɗin nan. Ai ya tafi zai shiga, sai wani ce Ibrahim, wannan garin akwai sarki ana ce ɗauɗe su. Sarkin garin nan in ya ga matan nan taka zai ƙwace ta, ko ya aure da ita tilas, sannan i baka ita ku tafi. Yace haka ne. Sai ballo itatuwa ya akwati, ya ɗau Saratu isaka ta, ya ɗau ganye in rufa mata, in rufa akwatin, ya ɗora aka, sai ya shiga ta garin. Ya shige ya shige, ƙofa 12 ce, ya shige ƙofa 11. A ta 12n sai ya tadda wani ba askare, sai ce kai, me a wannan akwatin? Sai ce wani abu ne da na mallake. Sai ce ka mu gani. Sai ce a'a. Sai ce kai, ku ƙato akwatin. Aka ƙwace, ana buɗa sai ga mace. To ka san Allah da hikima, akwai hikimar Allah akan wannan. Suna fito da ita aka ce sai gun sarki ɗauɗe su. Da Annabi Ibrahim da ita aka su. Sarki ya fito ya ce a ya sunanka? Ya ce Ibrahim. Ya ce kai ne annabin na? Ya ce eh. Duk ka hargitsa sarkinmu gaba ɗaya, ka tada hankalin duniya kai kaɗai. Sai ce ai ba da kun bi ni duk ba za a tada hankali ba, ni aljanna nake nuna muku, kuma wuta kuke yi. Ya ce to yanzu da duka aje wannan magana, matan nan taka ka bani ita. Sai ce a'a, tana da miji. Waya mijinta? Yace ni ne. Yace to ai lalle lalle zaka ban ita yanzu. Sai ce ni kuma ba zan iya baka ita ba. Ke yaki sai kai zai kama ta, sai hannunsa ishanye izuke. Sai ce ah ya Ibrahim, sihirin da aka yi can baya ni ma yanzu ya shafe ni. Sai ce ba sihiri ba ne, wani halal ne da ba naka ba za ka taɓa shi. Sai ce to roƙi ubangijin kai sakan mun hannu na ku tafi. Sai ce Ubangiji a sakan mun hannunsa. Sai hannunsa ya dawo. Ashe shan mata Annabi Ibrahim zai sai ya taɓa shi jikinta a dole. To ya fi Allah zafin nama? Ai babu. Wai sai yau zai kama ta kan hannunsa ije, Jibril isan daren da hannunsa, i dawo inda yake, juye ya koma baya. Sai Annabi Ibrahim ce wannan fa ba za ka iya taɓa jikinta ba, domin akwai tsarin Allah a tare da ita. To shikenan ku je. Sai ne hannuna isaki. Ce Allah ya saka mu hannunsa, hannunsa i dawo, dan zan kama ta iya haka, sai kuma zuƙewa. Sai da ya so uku. A ƙarshe dai bai haƙura ba, sai ya ce da Annabi Ibrahim to a roƙi Allah ya saka mu hannu. Ce Allah a saka mu hannu. Aka saka mara hannun. Ka san Allah akwai tara bawa, kai tai ya ƙyale ka, lokaci ɗaya ne ya kama ka shikenan. To shine sai a wannan lokaci sai ce to kaga ta je gun mata su gaisa a ciki. Sai ce to ta je. In turo wazirai guda biyu a kai ta, ashe wani ɗaki ne da shi da ya tsaface shi. Duk matar da ta hau kan gadon sai ya aure da ita tilas. Aka tafi da ita, sai Allah ya yi wa Annabi Ibrahim hijabun katango. Suna tsaye sai Saratu ta sai ta yi haka, sai Annabi Ibrahim ya haka, sai ce me kake haka ne? Sai ce a ba komai. Ce kai rinka katanga haka. To shi matarsa yake kallo, shi kuma agunsa katanga ikewa. Soro ne guda 41 sai da aka keta da Saratu ciki, aka kai ta kan gadon aka zaunar da ita. Annabi Ibrahim ya ga matarsa akan gado, amma an ce tana gun mata za a je su gaisa. Waziran suka fito, ai mun kai ta gun mata, sai ka je ka gabatar da ita a gunsu.
Shi kuma Annabi Ibrahim ya ga matarsa akan gado. Dan Allah ya wanke zuciyar Annabi Ibrahim, shi yasa aka yaye ma hijabin. Saboda haka Namaruzu ita fi ita sai da izo ai ɗauɗi su ita fi sai da izo gashi gata, sai ya ga wasu samari guda biyu murɗa murɗa suna hayaƙi a hannunsu da sarƙa, ko bai san da su a cikin ɗakin ba. Sai ya tsaya daga waje. To ya yi saurin shiga, sai ya ce kai wa'annan fa, sai ɗaya ce shigo man, sai ya faɗa nan sai su ma da ya farko da rarrafe da rarrafe ya fito, aka riƙe shi ya shiga cikin gida, hankalinsa a tashi ya zo ce Ibrahim, ce e, matan nan taka kula da ita, akwai wasu aljanu a tare da ita. Sai ce a'a ba ta da aljanu. Ce ni da na gansu. To ba tsarin Allah ne kawai. To a ƙarshe ice a fito da ita. Waziran suka je su ba su ga kowa ba, suka ce fito ta taso. Ya ce ga matarka nan. Sai ya ɗauko Hajara wacce za ta haifi Annabi Isma'ila, hasken manzon Allah ya koma kansa. Sai ce to ke ga wannan kuyanga taimaki wanke wanke, wato Hajara kenan. Shi wannan sarki ɗauɗi su ya bewa Saratu, ya ɗauko raƙumai da shanu ibe Annabi Ibrahim, ya ce to wannan kai kuma kai kiwo, amma kar ka zauna a wannan ganin, tafi can wani garin kai tafiyarka. An gane. Suka tafi, Annabi Ibrahim ijewa da Saba'u ya zauna a nan. To abin da yasa aka yi wannan shimfiɗar dan aji ta ina aka samo ita Hajara ɗin kenan. To Hajara suka zauna tare da Annabi Ibrahim, ta nemi su hidimar wanke-wanke a zaman baiwarsa, Saratu kuma matarsa. To a ƙarshe ta daɗe ta daɗe bata haihu ba a wadu Saba'u. Ta ga Annabi Ibrahim yana son haihuwa, ta ce to ya Ibrahim, ita wannan ka aure ta mana, ko za ku haihu? Ice ba za ki damu ba? Ta ce ba damuwa. A'a, ta ce ba komai. To sai ya aure ta. Karan farko hasken Annabi Muhammad ya koma kanta, ta samu ciki da ɗa Annabi Isma'ila. To yanzu mun fita daga kan Annabi Ibrahim kenan ko, tun daga ɗansa hasken ya koma kansa. Amin. To Annabi Isma'il hasken manzon Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce ma Ƙaidaru ibn Isma'ila. Ƙaidaru hasken manzon Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce ma Haima'u ibn Ƙaidaru. Haima'u hasken manzon Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce ma Yakshabu ibn Haima'u. Yakshabu hasken manzon Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce masa Adanu. Adanu hasken manzon Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce ma Adananu. Adananu hasken manzon Allah zauna a jikinsa. To a taƙaice suna da yawa fa. Shi Ma'adi, Nizari, Mudari, Iliyasa, Mudrukata, Hudaimata, Kinanata, Qusayyi, Lu'ayyi, Galibu, Fihir, Abdulmanaf, Hashim. To mu ɗauki tarihin da ya kan Hashim. Hashim da hasken Annabi Muhammad izo kansa, sai ya riƙe jikin Hashim kam yake fita. Sunan Hashim Umarul Ala shine asalin sunansa. Umarul Ala ɗin nan, mutanen Makka da suka ga shi Hashim ya ɗau hidimar Baitullahi Haram, duk wanda zai je Maka a duniya ba inda ike dira sai gidan Hashim. To Hashim ya auri mata uku, sun haifa masa ‘'ya'ya guda shida. Daga ciki akwai Ruƙayya, akwai Sa'asa'atu, akwai Kaladatu, akwai Shasa'a, akwai Safada, akwai Umara. Wa'annan su ne ‘'ya'yan Hashim guda shida. Amma hasken Annabi Muhammadu yana nan jikin Hashim. Idan yi je jikin bishiya sai ta rinka salatin manzon Allah. In yi dafa dutse sai dutse ya rinka salatin manzon Allah. In yi ɗebo ruwa zai sha, in yi sha rabi sai ya je rabin yana salatin manzon Allah. To Hashim ya zamo mutanen Makka sun sallama masa. An ɗauki tutar Nizari an bashi, takalmin Annabi Shisu an bashi, Rawani na Annabi Haruna an bashi. Akwai abubuwa na tarihi na annabawa da ake gidan asalin Abdulmanafi, aka ɗauka aka bai ɗansa shine Hashim. To ranar Hashim ya kwanta a kwarin Maka yana bacci, sai ga wani hatifi ya zo ya ce, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura wannan haske i koma kanta, sai ka tafi Yasariba. A Yasariban ma akwai wata ‘ya ana ce mata Salma binta Amru ibn Kudashi ibn Mazini ibn Najjari, wahum ahalul adyafi wal ifafi. Tashi ka je ka aure ta Hashim. Hashim sai farka, Hashim sai farka, ina zuwa isa mu dan uwansa shaƙiƙinsa mu dallabi, su 40 ne, baban su ɗaya shine Abdul Manafi, duk maza ne gaba ɗaya. To shaƙiƙinsa Muɗallabi ya ce, ya Muɗallabi, ka ga na kwanta a kwarin Maka, ka ji abin da aka ce da ni, duk Maka ba yadda zan aura, ashe wannan haske na jikina ya koma kanta, wasu na je Yasariba. A Yasariban ma wata ya ce sunanta Salma ya Amru ibnu Kudashi ibnu Mazini ibnu Najjari, wa hum ahlul adyafi wal ifafi. Tashi ka je ka aure ta. Sai Muɗallabi ce, na san 'yar wannan ya babba ce, shugaban matan Yasariba ce, 'yar asali ce, 'yan dangi, amma ka fita asali, ka fita dangi, kuma buƙatar ba za ta biya ba sai a kanta. Kai tattali ne tattali, 'yan uwa su tattali, mu tafiya Sariba a jiya auro ta. Wanzu a gurguje Hashim ya tattali, Muɗallabi ya 'yan uwansa sun yi, suka fito za a tafiya. Mutanen Makka suka rako gidan Hashim, an gane, suka dawo suka biyo su. Yanzu sun to hanyar Yasariba neman wa Salma binta Amru, wacce hasken manzan Allah zai koma kanta. To a ƙarshe suna tafiya sai suka harari Yasariba, ita ce fa Madina wacce manzan Allah yake hijira kenan. Saboda haka da suka hararo ta, an ce kamar ƙarfe 3 dare, akwai wani Bayahude na Banu Ƙuraiza ya tashi da tsakiyar dare. Duk mutanen Yasariba duk sun yi bacci, wannan Bayahudan sai ya fito tsakiyar dare. Amma masu ruwaya ba su kawo cewar fitsari zai a wata buƙata ce daban, shi da ya fito da daddare sai rinka ganin haske kamar na cocila a nesa. Ashe hasken goshin Hashim ne, hasken manzon Allah kenan yake haska ko Yasariba. Wannan Bayahude na Banu Quraiza da igani sai kururuwa, dandanan mutane suka taru, ce to akwai mayaka sun taho, in suka yi kwari sai hasken ya bata, in suka yi tudu sai hasken ya fito. Saboda haka da suka taru ya kururuwa, wannan gida ya fito, Laraba suka fito, kowa ya ɗebo makamai, domin da haka ake kuna bacci sai a faɗa muku. Suka zo daidai kusa da Saniyatul Wada'i, inda in bako zai shigo a tare shi a nan, in zai fita a raka shi nan. Suka je nan suka tsare, suka gangwara saman bishiyoyi da duwatsu, suka lallaɓe da kwari da baka da kibiya. Can sai ga mutanen Makka su Hashim sun ƙaraso. Suna zuwa wa'annan mutanen suka dudduro, ku tsaya, ina za ku? Suka ga ba makamai a hannunsu, makaman yana cikin kayan raƙumansu. Suka ce, eh, mu baƙi ne na Yasariba. Baƙi? To me ya kawo ku? Eh, mun zo ne muna neman wata yarinya ana ce mata Salma binta Amru ibnu Kudashi ibnu Mazini ibnu Najjari. To a cikin ayarin nan akwai shi wannan Amru ɗin nan. Sai ya fito, marhaban bikum, ahlan wa sahlan, sannun ku da zuwa lale. Wannan yarinya ni ne babanta, a cikin kuwa yake son Hashim yana tsakiya. Suka buɗa mar, suka ce wannan ne. Sai ga ko kyan Hashim, hasken Annabi Muhammadu da ƙyalƙyalinsa ya cika fuskar Hashim. Sai rinka tafiya gun Hashim kaba zai faɗa kansa. Ije kusa da shi, izira ma ido, ce wallahi na so ka fiye da inda ka zo kana neman yata, kuma na baka ita, na baka ita, na baka ita, sai dai ban mallake ta duka ba. Ta taɓa aure, amma yanzu nan tana kasuwa Banu Ƙainuka'a, ita ce shugaban matan Yasariba baki ɗaya. Sun tafi da ita. Idan za ka tsaya ta dawo, abincinku da masaukin baƙi suna gidana, ku zo mu je. In za ku tafi mu je gunta, to na ba ku dama, zan shige gaba kai ku har zuwa gunta. Muɗallabi ice, to Hashim, babanta fa ya ba mu zaɓi, ya ka gani? Ice eh, to in haka ne buƙata ba za ta biya ba, kar mu zo mu ta zama ba ta dawo da wuri ba, mu je can kasuwar. Ice to ku zo mu je gidana in sauke muku kayan ku. A taƙaice suka je Aka sauke kayan. Bayan an sauke wannan kaya, suka tafi kasuwar. To bayan sun je kasuwar Banu Kainuka'a, mutanen kasuwa suka taru wa'annan mutane, sun zata masu siyan kaya ne, ashe baƙi ne suka zo gun Salma. Ita kuma Salma a duniya a wannan zamanin ba mace mai kyanta, ba mace mai gashi kamar nata. Tana da yara guda biyu, in wannan ta ɗau gashin sai wannan ta ɗauki gashin, har mamakin ma gashin kanta ake, kamar jansa ake yi. Ita Salma in ta je kasuwa sai a ta kallanta. To lokacin da ta shiga wannan kasuwa ana ta kallanta, to sai ga baki sun zo, kowa izo yi taru wannan baki ya zata masu sayan kaya ne. Aka sa Hashim kujera i zauna, yan uwa suka kewaye shi. Mutanen kasuwa duk wanda izo ya kalli Hashim sai ya zauna kawai, ga abun kallo ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san annabi abun kallo ne. To duk wanda izo ya zira ma ido kawai sai ya ci gaba da kallo. To ƙarshe yarinyar nan sai ta ga ita da ake bi da kallo an dai da kallon ta, ga abun kallo can ya zo, bata san ko me ake kallo a can ba. Ta ce da wata yarinya ta ke can me ake kallo ne, duk mutane sun daɗe, ko ciniki ake? Je ki gani. Yarinya ta zo ta buɗa, ta buɗa, ta leƙa, sai ta ga mutum ne a zaune Hashim. Ta zira masa ido, sai ta yi zamanta kawai, ta ƙi dawowa. Sai ta ce da wata daga cikin yaran, kin ga mun tura wance gashi nan da nan bata da ba, je ki ki gano. Tana zuwa ta leƙa, ita ma sai ta yi zamanta. To ta ga in turuwa za ta yaran fa sai su kare. Ta ce ku zo mu je mu gani. Tana zuwa ita ma ta zira ido, sai hankalin ta ita kan Hashim, ta zira masa ido. Babanta ya shiga kasuwa neman ta duk bai same ta ba, sai ya dawo ayarin Hashim yana tunanin ina ta yi. Yana tsaye sai ya hango ta tsakankanin mutane, ta zira Hashim ido, sai ya kewaya, Salma, Salma, shiru, hankalinta ya tafi kan Hashim. Sai sun ku ya ɗauki tsakuwa ije bai ta waiwayo, tana waiwayawa, ya babana, wannan mutumin gun waye zo? Yace ya ta wallahi bai zo gun kowa a Yasari ba sai danke, kina san shi? Sai ta sunkuyi da kai ta dariya. Yace to kin ga tattara kawayen ki koma gida, kin ban amsa. Amsa ta fito. Izo ya samu da ya ce ya mu dallabi ne mamaki ta yadda da aurensa, ku koma gida. Tana ina? Ce ku koma mu je gida. To yanzu sun dawo gida ga baki ɗaya. Baban nan nata ya walima, isa aka yanka raƙumai da shanu aka raba. A Yasariba ba a taɓa wata walima kamar wannan ta mahaifinta ba. Manya-manyan sarakuna da sun nemi aurenta ba ta yadda ba, amma ana dawa gida bayan an yi walima ya kirawo ta, ta fito suka gaisa da Hashim, ta amince da auren, ta ce kar ka damu da duk wani abu da zai faru. A ƙarshe shi kenan aka ci gaba da walima, tana rarrabawa, wannan ma tana, wayannan ma suna rarrabawa. To shedan a lokacin yakan yi shiga kala-kala, sai in shiga ta ɗaya daga cikin yaran Hashim, an gane, ya shiga ta budurwa, ku yanga Hashim kenan, sai ya shigo gun Salma, tana raba walima tana ta murna. Yace ya ke Salma, wannan mutum kyansa ya ruɗe ki, yana da mummunar ɗabi'a, amma baki bincika ba, kawai saboda kyansa zaki aure shi. Ta ce haka ne, ya ke wannan budurwa daga ina? Ta ce a yani yarinya Hashim ce, ku yangarsa ce. Bata san shi ɗan ba ne, ɗan iska, shi baya san ɗaurin auren. Ta ce me ya ɗabi'arsa? Sai ta ce mata ina da ɗabi'a guda uku. Na farko, Hashim matsoraci ne, a gun yaƙi in yi ba da baya ba a iya kama shi. Abu na biyu, marowaci ne, hannunsa a haka ike. Abu na uku, ma'aluli ne, mai ƙosa da mata, da ya auri mace sun daɗe wata ɗaya ko biyu sai ya sake ta wata. Ta ce gaskiya ne, na gode miki. Salma ta fashe da kuka. Babanta ya zo ɗiban akusa na walima, sai ga yarsa tana kuka. Ita ya ke ‘yata Salma, ya lokacin murna da farin ciki kowa yana taya ki murna, amma ke kina ɓacin rai? Ta ce ya babana, kana so in ji kunya? Sarki wane, sarki wane, sarki wane, mai kuɗi wane, duk sun neman naƙi, amma zan auri wannan mutum ba don kuɗinsa ba, ashe yana da mummuna al'ada baka gayan ba. Sai ce gaskiya ne, kin kyauta, ina zuwa. Sai ya fito waje. Ina Muɗallabi? Ce gani. Ce zo Muɗallabi, menene al'adar ɗan uwanka? Ice eh gaskiya ne, ina da ɗabi'a ƙwaya uku. Ice na farko, Hashim sunansa Umarul Ala, kuma saboda kyauta Kyautarsa ba zargi a cikinta. Idan Hashim yanzu ka zo i baka abu, in ka dawo ba zai ce kai ɗaza an baka ba, a'a, kawai sai ya baka. Ice to gidansa ba a rufe ƙofa dare da rana, safiya da yamma. Duk wanda ije maka a duniya ba inda ike jira sai gidan Hashim. Mai ba shi abinci har ya tafi Hashim ne. In an yi fari gidan Hashim ba a fari. Saboda wannan sai suke ce masa Hashama, mai karyawa isa a cikin daro, taimakawa masu zuwa aikin haji. Ta wannan sai ake ce ma Hashim ma kawai mai karya kashin rago, mai karya kashin sa, mai karya cikui, mai karya kashin raƙumi, zuba a daro ci da masu ziyartar ɗakin Allah. Wannan sunan nasa sai ya lazamce shi Hashim, Umarul alama ta ɓata. To sunansa mai kyauta. Kaga al'ada ɗaya kenan. Al'ada ta biyu, sadaukin sadaukai ne. Hashim da kake ganin sa, wannan bishiyar ta ƙofar gidanka da za ka ɗauki gatari ka bai Hashim, ka ce Hashim a kada ita, ina tabbatar maka dariya zai ajiye ta gu ɗaya. In ya rungumi bishiyar ya ritsa ta, in ya jijjiga ta har sayoyin zai ɓallo, i jefar da ita sai dai ƙura ta tashi. Shi sa Hashim ba a faɗa da shi, domin da ya riƙe mutum an san ya karera ya shi ya gama. Ice abu na uku, mai riƙon mata ne, matansa uku, ‘ya'yansa shida, kuma suna nan matansa. Wata buƙata ce ba za ta biya ba dole sai akan ‘yarka. Sai ce gaskiya ne, na gode. Sai koma ce ya ke Salma, wacce duk ta gaya miki wannan ƙarya take, kin ji kin ji duk iwarsa ba mata wannan. Ta ce shikenan, ta goge hawaye. Shedan yana tsaye duk yana jin abin da ake, kaga bai nasara ba. Sai koma daga baya sai ya shiga kuyan bawa na Hashim, kuma ya shiga namiji izo, ya ke Salma, ni bawan Hashim ne, amma muna tausaya miki wannan aure da zaki, yana da mummuna al'ada. Ta ce me al'ada? Sai lissafa mata irin wannan al'ada ta baya. Sai ta ɓata rai. Babanta ya shigo ya ce me aka yi kuma? Ta ce ya babana, yanzu ma wani yaro izo, bata san ya girmi babanta ba wannan, ta gan shi ɗan ƙarami. To shedan ne ba shigar da baya. Ta ai kaga dattijo ne, dattijon tsiya kenan shi shedan. Ice kin ga ki haƙura, in ta bayyana ɗaya daga cikin wannan abu da ake faɗa na al'adarsa, ni zan tsaya tsayin daka a kashe auren. Shedan yana tsugune yana ji. Kaga ba nasara. Aka zo aka tare za a ɗaura aure. To a ɗaurin auren akwai manya-manyan Yahuda Najarana da Banu Quraiza da Banu Nadiri da Banu Qainuqa'a, duk waɗannan Yahuda ne suke tarayyar zama a Yasariba. To akwai Armalu ibn Qaiduri, akwai Nabiga ibn Dahitul Yahudi. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan malaman mutanen Najarana. Sun zo sun zauna, Amri ya zo ya zauna. Shedan da iga waɗannan Yahuda ga ayarinsu, sai ya shiga babban Hebron, irin babban malamin nan na Yahudawa, sai ya zo kusa da Amur sai ya zauna, baban Salma kenan. To bayan an gama sai ya miƙe shi babanta ya ce ya ku mutanen Makka, masu Ka'aba, masu maƙama Ibrahima, masu dutsen Safa da Marwa, masu Zamzam, masu dutsen Abaka Baisa, lalle kun zo gunmu kuna neman ƴarmu. Mun yi sha'awar ku fiye da inda kuka zo kuna sha'awar ƴarmu. Ba dan muna gabatar da wata al'ada ta sadaki ba, da mun ba ku ƴan nan kyauta, amma muna gabatar da al'ada ta sadaki. Me kuke ganin ya kamata ku ba mu sadakin ƴarmu? Sai ya zauna. Muɗallabi ce to Hashim ya za a yi? Ce tashi, abin duk da ka ba su kamar ni na ba su. Ita shi ice ya ku mutanen Yasariba, masu kanwa da gishiri, masu yawan dabino, masu girma baƙi, lalle mun zo gare ku muna nema. Za mu ɗauki raƙumi guda 100 mu bai ku doki guda 100. Za mu ɗauki dinariya guda 100 mu bata. Wannan kima ta yi? Sai mu ɗallabi i zauna. Amur zai tashi, shaiɗan ɗin nan da i shiga babban Bayahude sai ya zuro kafa, sai imin tsina Amur da ikallace shi, sai ya kibta ma ido, ice kai yadda. Ita ya ce ya ku mutanen Makka, kun takaita akan sadakin yarmu. Muɗallabi ce to Hashim ka ji fa, ice ƙara musu. To a taƙaice abin da yawa ya ƙara musu har aka je ƙarshe dai. Sai Amri ce kai dattijo, kana so fa daraja ta lalace. Ice me akai? Ice sun ƙara, ka ce kar in yadda. Ice ni na ce kai ɗaya, ce kai ne mana. Sai ji kunya a cikin mutane.
In baka in wannan sadaki bai ba, me kake ganin ya kamata? Ice yawa yaro. Sai shedan ya tashi, suna ganin sa ba yahude ne, nan kuma ba yahude bane, shedan ne. Sai ce yakka mai kuɗi, kai mai kuɗi, ka yi suna, ta yi suna, kana da mukami, tana da mukami. Abin da ya kamata a bata sadaki, a gina mata gida a Yasariba, a je a janyo ƙorama tun daga Nilu ta shigo cikin Yasariba ta kewaye gidan, a 'yan jiragen ruwa ƙanana, a yi shuka da bines kewaye gidanta, ya zamo duk mai zuwa gidanta don alfaharinta ya rinka hawa ta wannan jirgi izo gunta su gaisa ya koma. Wannan shine babban alfaharinta, amma ba kuɗi ba. Hashim da iji wannan sai ya miƙe, ice kai kai ko shedan ne kai ne? To dama ko shedan ɗin ne. Nabiga sai ya miƙe, Ibnu Dahitul Yahudi, Armalu Ibnu Qaidur sai ya tashi, sun ga babban malamin su za a ci fuskarsa. Kai Hashim sai ka kai zaka riƙe jikin shedan, Nabiga sai ka kai hannu ka tura hannun Hashim, Mudallabu sai ya riƙe hannun Nabiga, Almaru sai ya zare takobi. Shi kuma shedan zai kauce, Hashim sai ya riƙe jikinsa, zai zama hayaki shi shedan, shi kuma Hashim akwai hasken Annabi Muhammadu a jikinsa, saboda haka sai ya riƙe shi da wannan haske na ma'aiki, sai ya ji jikinsa ma ba jiki ba ne, ya fi auduga laushi. Ka san jikin shedan ya fi alharini ma taushi, shi sa ko ta ina sai ya ratsa cikin jikin mutum ya shige. Ya riƙe shi kam, sai suka ga ina juya shi a sama, sai zama kamar hayaki, kamar gajimare, ya faɗa shi da ƙasa, sai izar sai ya ɓace kawai. Shedan ba taɓa dukansa ba sai a wannan ranar ya ci duka. Kaji to shine yaƙi ya afku. Wallahi sai da aka kashe Yahuda 70 a wannan yaƙin. Su waɗannan Laraba na Maka kenan, da yake mayaƙa ne sashin, sai kashe mutum 70. Ɗaurin auren da a ranar da shedan ya nasara, amma fa ya ci duka. Ba ya ɗaurin auren ba sai da aka samu sati 2, aka ce sati 1, aka ce sati 3, kamar saɓanin ruwaya. Sannan aka da ɗaurin auren. Amri miƙe ce, ya ku mutanen Makka, ba mu fahimci abin haka yake ba, duk abin da kuka bai yata na yafe, ku ɗau dinariya 100 kuma kawai shi kenan. Aka ɗauka aka bayar, aka ɗaura auren Hashim da Salma. Yayin Salma ta zama mata Hashim. To nan ne kan gwiwa a kwana nan ko? Eh, alaga ta wala. Eh, a ɗan ƙara kaɗan. To ba a ɗan ƙara kaɗan, Allah samu dace. To a ƙarshe aka zauna tsakanin Hashim da Salma, suka samu wata 3. Wannan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa alihi sai koma kan Salma matarsa, sai kyanta da darajarta ta ƙara ƙaruwa ita Salma. To da ya sati 2 a Yasariba, ‘yan uwansa su Muɗallabu suka ce to sai a bata kayanta mu tattara mu koma Maka. Sai ce a'a, ni da Maka har abada sai dai ziyara, na zama ɗan Yasariba. Shi sa ake cewa da manzon Allah makiyun madaniyun, ɗan Maka ne ɗan Madina ne. Kaga can gashi iyayensa ‘'yan Maka ne, gashi an zo za kuma a haifi Abdulmutallab a ina? A Yasariba. An gane. Hashim sai ce ba shi ba zaman Maka gaba ɗaya, ya yanke. Suka ce in kar ka zauna a Yasariba, Yahuda wannan suna da yawa, ba ma nan su faɗa ma. Amri ce a'a, ko kuna nan ko ba ku nan, mu ai muna nan, ba abin da zai taɓa shi. Aka rako mutanen Makka suka dawo, Hashim ya zama ɗan Yasariba. To bayan an yi wata 3 sai Hashim ice da Amuru baban Salma, ina so in rinka sana'a, me kaga ya kamata in siyar? Ice sana'a me kake a Maka? Ice ina cinikin raƙumai, shanu, fata, cikui, dabino da makamantansu. Sai ce to wannan kasuwa da muka je nemo Salma, kasuwar Banu Ƙainuka, a rinka zuwa sana'a. Ya haɗa shi da mutane, ya ɗebi kuyanginsa suka fita wata 3. Ita kuma nan ya bar mata cikin hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai rashin lafiya ta kama Hashim, cutar da ba zai tashi ba, mai zafi. Sai ce da yaransa, kai, cutar nan ban taɓa irinta ba, ku samo mun alƙalami da takarda da tawada. Suka samo masa, Takarda ta fata suka kama, sai ya rubuta takardar farko: wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga ɗan uwana Muɗallabi. Bayan haka
Hutu ina gwagwarmaya alkiyama. Allah ya ce iza waqatul waqi'a laysa li waqatiha kadhiba khafidatur rafi'a. Haka Allah ya ce, ko ba kai ce ba? Ice idan mai abkuwa ta abkuwa, Annabi Muhammadu, wallahi ba mai ƙaryata ta ita ran alkiyama, duk taurin kanka. Sai ce amma tana ɗaga wani fa ta ƙasƙantar da wani. Ana gwagwarmaya da bala'i, wani na kusa da Allah a ino al'arshi yana kallon yadda ake, shi ba ruwansa duk da wannan abin da za a shiga. Haka ba Annabi zai ture mayafi ya ta ibada, in yi tsaya a tsaye na sallah. Aisha ta ce wallahi in na kafarsa nan haka sai in ji tana yamyam saboda taruwar jini. Sai da Allah ya ce baha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Da abu mu saukan ma da Qur'ani dan ka kuntata kanka ba, ka sauƙaƙa. Allah da kansa ba da ake ibada ice da manzo Allah dan sassauta. Ka san ko tafiya ce tafiya, duk lokacin gaba ɗaya an bai Allah shi. To dan Allah kai ya za ka zo ka zauna kawai sai dai kai ta faɗa ɗan uwanka musulmi? Haka aka ce kai ba, haka aka ce kai ba. Ka zama mai afuwa, ka zama mai yafiya. In ɗan uwanka musulmi yana abu, ka yafe masa. Amma kaga makoci da makoci ba a shiri a gida ɗaya, kaga ɗan uwa da ɗan uwa wai ba sa shiri. Kai haka addinin Allah yake? Ai ba haka addinin Allah yake ba. Tilar dole sai ka zama abin da Allah ya ce kai kai, kar kai tunanin to in za ka daka ta kowa, ai kowa ma ba za ka yi magana da shi ba. Amma in ka bi abin da Allah ya ce, sai ka zauna lafiya. Ya saba ma, to yafe masa. Kullum a saban Allah muke, kullum a yafewa yake. Waye zai ce baya saban Allah? Ai babu shi. Ka zama wanda za ka zauna da 'yan uwanka lafiya. Mako yanzu na ce in ka ɗauki halayen Annabi, girma za ka yi. Najadu da ake cewa Najadu, mutanen Najadu, Abu Lahabin da Ummu Jamila, ake ce mata Ummi Qabiha. Ita Ummu Jamila mata Abu Lahabin ce, wannan Allah ya tsine mana ta bade daɗin nan. ‘Ya'yansu guda biyu, Utuba da Utaiba, suna auren ‘ya'yan Annabi Muhammadu kafin zuwan addinin Musulunci, Ruqayya da Zainab. Annabi ya ɗauka ya bai ɗan ɗan uwansa da Abu Lahabin da anna Allah ya tsine masa da baban ma'aiki, babansu ɗaya, sai ya haɗa zumunci. Ƙur'ani ya zo, wa anzir ashiratikal aqrabin, sai ya tara dangi ya ce to Allah ya ce dangi na in muku wa'azi in kiran ku. Abu Lahab ya ce to ai mu iyayenka ne, ka je ka ga Allah a iyayenka zai aiko ba dan zai aiko ba, dan abin ya fi tafiya. Ma ya aiko ɗa ya haɗa mu faɗa da kai. Ce to ai Allah haka yake zaɓa, yake wannan yake so yake aikowa, shi ba a sa shi ba a hana shi, kuma duk abin da Allah ya daidai yayi, shi ba zaɓi yake ba shi ba. Ɗanka in yi ce ka bi shi, in ka ƙi sai halakar da kai, ba ruwansa. Kai ɗan aka ce ka bi uba ka ƙi, ba ruwan Allah sai dar. Annabi Nuhu, Kan'ana da ya ƙi binsa, Allah sai ya ce mar kar ka kuma tunanin ɗanka ne wannan, mun cire shi daga ahalinka, kai annabi ne, shi kafiri ne. Haka ce ta faru. Annabi Ludu matarsa ta koma kai labari, annabi ɗanta annabi ne ma, ta koma Jibril ijim Allah ce ya za ka tsaya da matar ta zama irin su kafira hantsila, har ita aka ɗaga ƙasa aka kifar da ita. Ba ruwan Allah, in baka bi shi ba, ba ruwansa da kai, in ko ka bi shi to kai nasa ne. Najidu ɗin nan, Abu Lahabin da Ummu Jamila suka shiga suka rinka ai wannan ɗan namu yana nan faɗa ike da iyayensa, ya ce dole sai an bi Allahnsa, duk girman ka ya ma wa'azi, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, in kuka bari ya zo garin nan duk sai ya lalata muku mutanen garin nan, baya ganin manya da daraja. Haka ta rinka watsa wannan magana ita Ummu Jamila. Mutanen suka ce to abin da za a yi kan ma annabin nan izo garin nan, mu tara duwatsun jifansa, can dutse, nan dutse, nan dutse, can dutse, can, duk aka tattara, ran annabi ya biyo a jefe shi. Akwai wata babba a cikin garin Najadu, ta je gidan gona ta ɗebo kayayyakin aba fawakiha iri-iri, abubuwan marmari, ta tara him, sai ta kasa ɗaura aka. In ta ɗaga Sai ta ji da nauyi, sai ta ce to ba ni zo kama. Sai ga abokin ɗanta nan ya to ya hango ta, yana towa da ya hango ta ta tsaya ta iga alama kaya ne a gabanta, kawai sai ya faɗa cikin ciyawa, iduka kawai bo ta hanya ya gudu. Wani ma ito shi ma ya ganta ya gudu, ɗayan ma izo sai ya kama ɗingishi. Sai ga wani balarabe yana ƙyalli ina sheƙi ya taho fari tas, shi ne manzo Allah. Ya zo zai shi, ta ce samari kaman kayan nan. Sai ya ce to baba. Sai ya zo sai ya ɗaga ya ce kai dattijuwa akwai nauyi, ni ko kin ga matashi ne, mu je in kai miki. Ta ce a da nisa. Ya ce ba komai na kai, ai lada zan samu. Shi kansa fa annabi lada ne shi kansa, kuma ike neman lada. To kaga in kai koyi da shi kai ma samu za ka yi ai. Wallahi sai ya ɗauka sai ya ɗora a nan, yana ɗora Allah ya ce Jibril sauri ka karɓi kayan kafaɗar Annabi Muhammadu. Tsohuwa kawai sai ta ga kaya ba a riƙe ba. Annabi yana tafiya kayan suna bin sa, Jibril ne ya riƙe. Ta ce to yaro za su faɗi fa? Sai ce ha ai ba za su faɗi ba, a riƙe suke. To ta ga shi dai bai sa hannu ya riƙe ba, kuma ita kayanta ta ga alamar faɗuwa za su. Sai da aka je ice to dattijuwa in na zo dama ki ce in dama, in na zo hagu ki ce in hagu, har mu je. Suna tafiya ta ga yar tafiyar da aka yi karama ce, sai ga su a ƙofar gidan. Ice ina za a yi? Ta ce a ko da ma ka san gidan. Ice to ga mu dai mun zo, ina ne nan ne? Ta ce ai nan ne. Jibril ya ajiye kaya a ƙasa. Ta ce to yaka ta danko kayan ta bashi. Ice a'a dan Allah aka yi miki. Ta ce waye Allah? Ya ce wannan ya tsaye da sama ba matokare, ba ta lotso ba, ba ta karkace, ba ta canja ba, inda take haka take. Sai ta ce to ba in baka nasiha, na ga za ka shiga wannan garin na Maka, akwai wani yaro dan wajen Abdullahi yana nan mara kirki, wai shi fa take faɗi. An ce baya ganin manya da girma, baya girma darajar, baya kaza baya kaza, kakkai abotaka da shi, kaga irin ku irin ku ake ƙauna. Kaga in kai abotaka da shi ba zai kama mana wannan kayan ba, da ya gani ma gudu zai, yana ta murmushinsa shi dai, ka san baya ɓata rai, ya san bata sani ba ai. Da ta gama sai ce ya dattijuwa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, ai ni ne wannan annabin da ake faɗa. Ta ce kai ne? E to kaga duwatsun nan? E duk dan kai aka tattara duwatsun nan, wayan ka zo a jefe ka. A ƙarshe me ya ce? Sai ce to kin gani dai ba haka nake ba yanda aka faɗa. Ta ce wallahi haka ne, bujuro min da addininka, wallahi halinka ya sa an karɓa addininka, su ma mutanen garin da sun san haka halinka ike sai sun bi ka. To yasa an kaɗo halayen annabi ango kuma girma za ka yi. Kowane makoci ka bashi darajarsa da girmansa daidai gwargwadon wannan Allah ya ce ka bashi. Amma da ka zama butsararre mara kunya da ka to sai a yi ta zagin ka, sai ya zama duk albarka ka ta lalace. Kaga idan mun duba za mu ga cewa annabi alaihi salatu wasalam dama shi gol ne a cikin halitta, shi ake koyi da shi. To a nan za a kwana. Na ce zan magana kan Umar, babu lokaci, amma zan faɗi kalma guda ɗaya. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu gwarzon sabon annabi ne. Lokacin da Allah ya aiko annabi, Sayyidina Umar bai hana annabi kiransa zuwa addinin Allah ba, shi ko bai shiga addinin Allah ba. A gabansa sai da addini shekara 6, duk wata batarnaka da ake da su a Bajal yana kallo, shi bai ce ai ba, bai ce ka ai ba, bai shiga ba, bai hana na ciki ba. Kullum dai ana kama labari, ai annabi ya samu mutane kaza, yau ma ya samu kaza, kullum abin da ake faɗa kenan. To akwai Binta Kaɗaf, ƙanwarsa ce shi Umar. Akwai mijinta Abdullahi. Kawai sai ya karɓa addinin musulunci a gun manzo Allah. Ije ya same ta ice Binta wallahi annabin nan gaskiya ne da shi, saboda shi in ya faɗa abu yana faɗar sakamako. Su wa'annan sun faɗi Lata da Uzza da Hubal ba sakamako a ciki, ba su da komai. Wannan ko ya ce hatta kabarin an sa ka akwai sakamakon da za a baka. Me kaji ya ce? Ya ce za a zo a naɗe mutum, in mutum ya mutu za a wanke shi, in an wanke shi za a samu likafani, Sannan an sa man likafani, za a je a yi haƙa. In an yi haƙa za a binne shi. In an binne shi, mala'iku za su zo su tambaye shi. In ya ba da amsa zai kwanciya mai daɗi a busa kabarinsa. Duk daular duniya an haɗa ba za ta kai kabarinka ba, mutuƙar ka ba Allah ɗin. Dan manzo Allah ce duk wannan daji da ake kai mutum i daina ba ku tsoro. Wallahi da an sa ka kabari, abin da za ka yi tsoro tashin alkiyama. Kamar na duniya ne, yana hango kabari da wahala. To ana sa ka kabarin kuma tsoron kabari ya fita, sai ka hango tashin alkiyama, kai ta roƙon Allah ka tashi alkiyama ibaka a nan kabarin. To kuma da an tashi alkiyama, abin da kake tsoro tsayuwa gaban Allah ya fi komai bala'i. Ka zo ga ka ga Allah, ice da me ka zo min kai kuma. In kana da aikin annabi 70 sai ka ji tsoron Allah ya tambaye ka da me ka zo mas. To kaji ike gaya mata, ike gaya mata, sai ya ɗarsu a gunta, ta ce ita ma ya bata addini, ibata. To sai na Umar ana nan, ana nan, ana nan, rannan kawai sai aka zo aka ce ma ai Umar, wannan annabin ya gagari maka gaba ɗaya. Sai ce wallahi bai gagare ta ba, ko ni ɗaya na isa in tashi wannan addinin. Sai wani ce to amma ka san za ka iya tashin addinin? Kana kallo ya fara tura mutanensa ƙauyuka, an fara shiga ƙauyukan nan, ƙauyukan nan Laraba nan suna da naci, in sun karɓa abin shigowa za su yi yaƙi na cikin gari su ƙwace garin su bashi. Haka ne ya sai ce to yau na gama da addinin da ya zo da shi. Hankalinsa itashi, ya ɗauki ingarman dokinsa, isa kaya na yaƙi. Sai na Umar kawai sai zara takobinsa tsirara, ya riƙe garkuwa, ya shiga, ya fito. Yana gudu, yana gudu, sai ga Habbabu ibn Arti. Ya Umar, ina za ka? Ce wallahi zan je gidan Abdullahi bin Arkam, na ji an ce annan suke wannan addini, daga yau an daina addinin. Sai ce to kashe wutar gidanka mana, sannan ka je ka kashe wutar wani gidan. Sai ce kamar yaya? Sai ce ƙanwarka wacce kuke tare da ita ai musulma ce, kuma a gidanku ake addinin, ka je ka fara hana gidanku sannan ka je ka hana shi. Sai kwana da doki sai gidan. Tana zaune a bakin gado, gata ga mijinta yana karanta mata suratul Taha. Sai suka ji gudun Umar ya shallake kai, yana zuwa da kitifaniyar suka yi ciki gaba ɗaya. Sai ta buɗe ƙarƙashin gado ta ce da ɗan mijinta su shiga nan, shiga nan. Sai ya shiga, ta saki, sai ta zauna da fata a jiki, akwai tsaha a jiki. Yana shiga ce ina binta? Ce gani. Ce ke na ji an ce addinin wannan mutumin kin shiga. Ta ce wallahi na shiga, ai ya fi ku gaskiya ne, ban taɓa ganin annabi irin wannan ba, saboda shi yana ba da sakamako, ku kuma duk wa'ancan ba sa ba da sakamako. Sai ce au kin shiga addini? Ta ce na shiga man, gashi ma ina karantawa. Ce to daga yau kar ki ƙara karanta shi a nan gidan. Ta ce haba Umar, gidan mahaifinka da gidan mahaifina ne, kana da ra'ayinka ina da na. Ce to ba a nan gidan ba, in kuma kina ganin zaki to ki karanta. Ya juya kawai sai ce ba, sai juyo kawo imare ta, ta faɗi ƙasa. Kan ki ƙara karanta. Ta kuma isa ki kwaɗa mata mari, sai mijin ya fito daga ƙarƙashin gado. In kai ne sai ka daɗe suke a can ciki. Wallahi shi fitowa yi. To ai addini zai wa aiki. Yana fitowa Umar ya ɗaga shi, buga shi da ƙasa, sai jini. Kar ki ƙara ta kuma karanta. Ya dunkula hannu haka sai ya tsaya. Sai ce ke mu ga dai abun nan da kika nace masa. Sai ta ce ba zan baka ba dan baka da tsarki, wannan ko ba a ɗauka sai da tsarki. Duk da wannan fa abun me ya tsarki? Ta ce wanka za ka yi na janaba. Ce to ki ce kuna da wani tsare-tsare. Ta ce akwai tsare-tsare a addini, ba kawai a zuba ike ba. Wallahi a nan ya je ya ɗauki ruwa ya je wanka ya fito. Kawo mu gani. Ta ce akwai alwala. Ce to me kuma alwala? Ƙanwarsa ita koya ma wankan janaba a musulunci, ita koya masa alwala. Ta ajiye a gu ɗaya, ta ce kakka taɓa, ya abin da zan ta wanke nan ya wanke nan, sai da gama sai ta ɗauka sai ta bashi. Yana karantawa, yana karanta, yana karantawa, har aka je wasu waje-waje a cikin Ɗaha. Da ya gama sai ce mata wallahi wannan ba tsarinsa ba ne. An Musa Abaja Alisa suka ce laɓewa yake yi a gida, ya ƙirƙiro, ya ƙirƙiro, ya ƙirƙiro, ya zo ya tsara.
To ya zai faɗa? Na ji akwai Musa, akwai Fir'auna, akwai sandarsa, akwai waye, duk an yi maganganu. Ya aka zai tsaro wannan? Shi kuma duk maka ba shi da wani malamin, bare mu ce malaminsa ne yake koya, ba shi da malamin shi. Wannan abun nasa gaskiya ne. Sai haka da mayafinsa zai share mata, ta ce a'a, wallahi da za a kashe ni karɓi addini, wallahi sai kafi ni amfanar da addinin Allah, dan na san shigarka addinin musulunci buwaye addini ce. Ya riƙo mijin nata ice kai haƙurci a Umar, abin da ta faɗa wallahi haka ne, ka kashe mu kai addinin, wallahi sai ka fi mu amfani a ciki. Sai ce to zan je gun shi annabin, zan karɓi addinin a hannunsa, kuma zan taimaka masa, kuma zan taya shi, kuma wallahi addinin sai ya kafu. Sai na Umar haka ya ɗau doki kawai sai ya nufi gidan. Yana yin gidan, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ga Umar nan da takobi tsirara. Sai ce to ya kuke ganin za a? Suka ce ya ma'aikin Allah, wuyan mu za ka hau ka taka ka hau kan katanga, yana shigowa ka dira ka tafi, mu kuma za mu riƙe shi, in ya kashe mu ya kashe wasu tsirare, in ya kashe ka ya kashe addini gaba ɗaya, ba addini. Shine dogaran sahabbai. Sai ce a ku ƙyale. Suka ce a'a ya ma'aikin Allah, ka taimaka mana kai haka. Ya ce a ku ƙyale shi. Umar ku izo ya kwankwasa ƙofa, wa ice Umar bin Khattab. Menene? Ice ku buɗe ƙofa. Isa takobi irin karta jikin ƙyauren. Annabi sai ce duk ku gafara ku da baya. Ya Rasulullahi, kar ka jo. Ice a'a. Ice Umar matashi ne a Maka, Annabi Muhammadu matashi ne a Maka. Ice yana da ƙarfi, ni ma ina da ƙarfi, kuma ni annabi ne. Ƙarfin annabta ta fi ƙarfin wanda ba annabi ba. Wallahi ba abin da zai iya yi. Annabi ƙarfin zuciya irin nasa, wallahi akwai sabon da suka suma. Yana jan ƙofa, yana buɗewa, Umar in shigo da doki, izar ya izo ijefar da dokin buɗe, sai tunkaro annabi ga takobi a zare. Annabi shi ma ya tunkare shi. Sahabbai sun haka ba su iya tarewa annabi ba, gashi kuma a cikinsu. Yana zuwa kusa da annabi, annabi dafa kirjinsa haka, sai ya saki takobinsa ƙasa. Annabi ya riƙe hannunsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Ya karɓa addinin musulunci sai na Umar a bakin manzan Allah. Sai ce ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da Binta ta gaya min da abin da ake kaza da abin duk ya gaya masa duk abin da ya faru. Sai ce haka ne Umar, na ji daɗi, kuma dama addu'a ne na ce Allah tsakanin Umarai ni tsakanin Amr bin Sham da Umar bin Khattab, Allah ka bani ɗaya, to ya bani kai. Allah ka buwa yadda addinin musulunci da Umar, Allah ka cika addinin musulunci da Umar. Shi manzan Allah yake faɗa kenan. Ya musulunta da kwana 3 sai ga sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib shi ma ya karɓa addinin musulunci. Wa'annan biyun suka haɗu. Da aka zo za a yi wani abu na ibada na sallah, an shiga cikin gida, kiran sallar da ake a kutu ne, Allahu akbar, Allahu akbar, a hankali kuma bi za a yi kawai wannan kalmar bi ta isa sai a zo a yi sallah. Umar ga an sai ce ya makin Allah, wai addinin nan ba gaskiya ba ne ba ne? Ice gaskiya ne. Ce to ya za mu rinka kira a kutu a ɓoye, muna yan Maka, suna yan Maka, suna da gunki, muna da Allah, mu rinka jin tsoron su. Sai ce Umar, Ubangiji bai ce a fara yaƙi ba. Ice to wallahi yau a waje za a yi sallan nan. Hamza ya ce na amje ka can ka tsaya. Ita wucen ya tsaya. Ice ni ko ba tsaya nan, kai bila ya kiran sallas kuma ka ɗaga muryarka, in ka ki wallahi sai na dake ka da faɗin takobin nan. Annabi sai ya ce Umar kenan. To ai su dama ba wasa. Da ya zo ya rera irera irera, sai ga kafirai ta nan a guje suka taho. Sai da na Umar kawai sai ya tunkari, sai ya ce ya me kaku a gunka muka zo mu taya ku? Ice to ɗayan biyu, ko aljanna ai ko wuta ko musulunci. Ma'ana duk wannan ijada ba wallahi sai na raba shi biyu, ko a shiga a karɓi la ilaha illallah. Dama haka ice shi, haka aka yi. Wannan irawar kai ice zai juya, wannan kuma ya ga cewa Umar fa da gaske ike yi, kawai sai ya karɓa. Mutane suka yi ta shigewa ana la ilaha illallah a baki, ran nasu babu, amma saboda Umar dole ta je zuciyar. Aka yi ta tafiya, sai a ƙarshe wani ce Ainihin gida ba a san zan karɓa addini ba, zuwa ne in taya ka ce to ni ta da za ka yi annabi na biyu kuma yanzu na bi shi. In kuma gidan za ka je ka tunda ban sani ba ai sa ji labari. Yana juya ko isari kafar dokinsa isara shi biyu. Annabi ya ce Umar, Allah bai ce ko an dake mu kan murama. Allah bai ba da umarni ba in an dake mu an zage mu, Allah bai ce mu ɗauki tsinke mu mai da martani ba. Ran da duk Allah ya ce mai to sai mayar. Umar, ka a sake kashe kowa. Ka gani an taka min wuya Umar, an shaƙe ni, amma Allah ya ce kar a yi magana. Yana sane da abin da aka yi min ko ba a raba ba. Amma ran da duk Allah ya ce a fito a yi to kenan kuma magana ta ƙare. Sai na Umar i karɓa addinin musulunci annan annabi hutu ina gwagwarmaya alkiyama. Allah ya ce iza waqatul waqi'a laysa li waqatiha kadhiba khafidatur rafi'a. Haka Allah ya ce ko ba kai ce ba? Ice idan mai abkuwa ta abkuya annabi Muhammadu, wallahi ba mai ƙaryata ta ita ran alkiyama duk taurin kanka. Sai ce amma tana ɗaga wani fa ta ƙasƙantar da wani. Ana gwagwarmaya da bala'i, wani na kusa da Allah a ino al'arshi yana kallon yadda ake, shi ba ruwansa duk da wannan abun da za a shiga. Haka ba annabi zai ture mayafi ya ta ibada, in yi tsaya a tsaye na sallah. Aisha ta ce wallahi in na kafarsa nan haka sai in ji tana yamyam saboda taruwar jini. Sai da Allah ya ce Taha ma anzalna alaikal qur'ani litashqa. Da abu mu saukan ma da qur'ani dan ka kuntata kanka ba, ka sauƙaƙa. Allah da kansa ba da ake ibada ice da manzo Allah dan sassauta.